Gwamnatin jihar Zamfara ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gina sabuwar babbar kasuwar Gusau daga shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2007 sanadiyar gobara da ta afkawa tsohuwar kasuwar. To sai dai shekaru da dama da komawa sabuwar kasuwar, mafi yawancin 'yan kasuwa sun ƙaurace mata, lamarin da ke matuƙar lahani ga harkokin kasuwanci a jihar Zamfara. La'akari da haka ne yasa gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bello Muhammad ta ba da kwangilar gina hanyoyin shiga lungu da saƙo na kasuwar da manufar samar da kyakkyawan yanayin hada-hadar kasuwanci da kuma ƙawata ta ga 'yan kasuwa. Gwamna Bello Muhammad, wanda kwamishinan ma'aikatar kasuwanci, masana'antu da bunƙasa ɓangaren yawon buɗe ido na jiha, Alhaji Sufiyanu Bashir Yuguda, ya wakilta, shi dai ne ya ƙaddamar da soma wannan aiki a hukumance.
Wannan abun farin ciki ne a gare mu gaba ɗaya, wanda yake wannan jiha ta Zamfara gaba ɗaya, ba ma garin Gusau ba, saboda nan ne ginshiƙin kasuwanci na wannan jiha gabaki ɗaya.
Allah ya saka ma da alheri.
Lokacin da aka yi appointing ɗina a matsayin kwamishina, ina jin ban yi kwana 2 ba, wannan wurin ne na fara zuwa.
Insha Allah, insha Allah.
Domin mu ga menene matsalar kasuwa.
Kuma sai da ka iso.
Kuma mun zo mun gani, muka shaida, muka yi alkawali.
Insha Allah.
Shi kan shi mai daraja gwamna yana cikin wuraren da ya fara ya zo kuma ya gani kuma ya yi alkawalin da zai yi.
Insha Allah.
Mun san abubuwan da suka gudana tun lokacin da muka hau mulki zuwa yanzu. Akwai issue da aka samu na wannan annoba da ta addabe duniya ga baki ɗaya. Yana cikin abin da ya kawo mana tsaiko na rashin a zo a fara wannan aiki. To alhamdulillah, da yardar Allah da kuma ƙoƙarin mai daraja gwamna da shi kan shi kwamishinan mu na lafiya da duk wasu wanda suka taimaka mana da su mutanenmu na jiha da suka tsaya suka kiyaye akan abubuwan da aka ce musu su kiyaye, Allah ya kauda mana wannan annoba. Muna godiya ma Allah ma wannan.
Insha Allah.
To gashi nan mun zo, an ce mai hankuri
mawadaci.
To alhamdulillah. Wannan kasuwa ni babban farin ciki ne a gare ni. Me yasa? Duk inda na zo ne alkawali gwargwado zan so in cika.
Na'am, Allah ya yarda, mun shaida.
Mutane suna cewa ƙarya ne, ba za mu yi ba.
To ga zahiri.
To ga lokaci ya zo, kuma za mu yi, kuma za mu cika da
Allah ya kama mako kuwa.
Kuma duk abin da mai daraja gwamna yake yi, yana yi ne cikin ruwan sanyi, ba cikin garaje ba. Wannan da aka fara, mutane za su shaidar, 'yan kasuwa za su shaidar. Kuma da yardar Allah wannan kasuwa za ta dawo da martabarta, abinda su iyayenmu sun ka aza tun farko, wato distinguished senator, tun lokacin da suna kwamishinoni kamar mu. To yau gashi Allah ya samu 'ya'yan mun zo kuma mun ci gaba da inda sun ka tsaya. Kuma da yardar Allah za mu ci gaba da ɗaurewa. Kuma da yardar Allah mutanen wannan jiha za su yi farin ciki da abin da
Allah shi kaddara.
Wannan aiki na gaya ma su wato 'yan kwangila da cewa ba wai mu fara mu tsaya ba, dan ni ban san wannan ba. Duk wanda za su yi, sun yi aikin nan aƙalla wata 3 ne ba su su yi abin da za su yi. Saboda haka muna roƙo su 'yan kasuwanmu da suke ciki su ba da haɗin kai a yi wannan aiki.
Allah ya an gama.
In mun yi shekara 10 ko fiye da haka nan ana koke akan rashin wannan kasuwa, to me zai hana yanzu an zo za a yi aikin nan a ba da haɗin kai?
Ya zan dole.
So muna roƙo da Allah 'yan kasuwanmu su ba da haɗin kai saboda ma'aikatan nan su yi aiki cikin hankali su kwance, saboda idan aka ƙare mutanen jihar nan su za su amfana da wannan.
Insha Allah.
Wakilin gwamnan, wanda ya jaddada ƙudurin gwamnatin jiha na ƙarfafa 'yan kasuwa gwiwa ta ɓangarora daban-daban, ya yi kira gare su da su ba da haɗin kai a faɗi tashin da gwamnati ke yi na raya babbar sabuwar kasuwar ta Gusau da ma harkokin kasuwanci ɗungurungum. Ya ce nan gaba kaɗan gwamnati za ta ɗauki mataki akan waɗanda ke gudanar da harkokin kasuwanci ba bisa ka'ida ba a wurare daban-daban da ke cikin garin Gusau, babban birnin jiha.
Saboda haka ina ba da shawara kuma ina ƙara gaya ma 'yan kasuwanmu, za a zo a bi duk inda an ka ga shago bai kamata ba, za mu ba da notice.
Kyau, Allah shi da Allah shi
Duk inda shago bai kamata ba, za mu ba mutane notice.
Allah ya saka
Notice inda za mu ba su da cewa za mu yi gyara kuma muna kan gyaran nan. Saboda haka a dawo a cika kasuwa idan muna so mu ci gaba da kasuwanci wanda ya kamata. Kuma wannan notice, insha Allah, zuwa kwanaki, maybe nan da kwana 2 ko ɗaya, za a zo a zagaya cikin gari a ba mutane wannan notice. Dalilin ba da notice shine kada mu zo mu ce ma mutum, "Malam, ka tashi," ka ce an maka walakanci. Kada mu ce ka bar wurin da kake, ka ce ba a gaya maka ba. Wallahi duk abin da muke muna yi ne don ci gaba, ba don son kanmu. Kuma idan ba mu gaya ma kanmu gaskiya ba, to ba mu kanmu adalci ba gabaki ɗaya. Saboda haka za mu yi abu cikin ruwan sanyi, ba za mu walakanta kowa ba. Duk wanda ya ga an walakanta shi, to wallahi shi ya ja ma kanshi. Za mu yi sanarwa gidan rediyo daga nan har wata 2, kuma za mu ci gaba da faɗakarwa. Ta za mu haɗa kwamiti, za mu zo mu zauna ga baki ɗaya, mu kawo su 'yan zarota, wato 'yan su task force kenan. Duka za mu zo mu yi tsare-tsare. Ga uwayenmu na sarakuna, su ma za mu zo mu roƙe su su ba mu goyon baya, da kuma ga su DPO nan, duka security agencies, za mu zo mu roƙi kowa mu samu mu haɗa kanmu mu zo mu yi abin nan cikin lumana, ba cikin tashin hankali ba. Ba burin mu ba ne a ce mun zo muna rusau, ba rusau za mu yi ba, gyara ne za mu yi. Saboda haka ga Allah muna roƙon goyon bayan ku da haɗin kanku da mu yi waɗannan abubuwa. Nan na biyu kuma, za mu ga manya-manyan motoci, wato trucks kenan, wanda suke kawo kaya ga 'yan kasuwannu da irin tirila-tirila. Muna yawo cikin garin nan, ba ma yi ba. In muka fito, inda ya kamata ka wuce cikin minti 2, sai ka yi minti 20 ko minti 10. Wannan ba haka ya kamata ba. Akwai gyara wannan gefe kuma da Allah za mu yi. Su ma za mu samu provision inda za mu ba su wuri inda za su dinga sokar da kayansu. Idan suka sokar da kayansu, 'yan baro za su samu abun yi, 'yan ƙananan motoci za su samu abun yi. Daga nan inda za a je wani zai ni da tun da ni taso na san akwai harkar amalanke garin nan, kuma na ganta, amma yanzu sai ka juya kana neman wa zai ɗaukan maka kaya, babu shi. To amma yanzu idan aka yi wannan, za ka ga matasanmu da ba su da abubuwan yi masu ƙarfi, za ka ga za su samu abin da za su. Saboda haka abubuwan na da yawa, amma sannu-sannu za mu faɗakar da mutane menene ƙudurinmu, menene niyyarmu, kuma da yardar Allah za mu yi achieving wannan. Kuma idan muka yi haka, mu za mu ji daɗin yawo cikin garinmu ma, ba sai wani ya ce mana gashi ba. Kuma mun zagaya, mun je wajen manya-manyan 'yan kasuwanninmu, mun yi maganganu da su na fahimta. Misali ga Hamso nan, ya ma alkawali da cewa idan aka gyara kasuwa yana cikin mutanen farko da za su zo su fara gina shagonsu.
Masha Allah.
Da yardar Allah muna so a yi mashi godiya da wannan ƙuduri da ya yi, da su me yake da suna, Sula Mamuda ma shi kan shi, duk sun ce za su zo nan su buɗe kasuwannin nan. Idan muka yi, kaga kowa ma zai zo ya sayi abin da zai sayi nan. Kaga ko nan gefen 'yan kayan miya. Duka wannan akwai tsare-tsare a nan.
Kowane akwai shi.
Ko ina akwai. Saboda haka da Allah a ba mu wannan haɗin kai.
Kowa na da
mu yi abin da ya kamata mu yi. Muna godiya da wannan taro da aka yi, manya-manyan baƙinmu da suke nan, da iyayen da yannanmu da kowa. Na an ɗan tunatar da ni abin da kowa yake mashi kaikai gefen tallafi.
Dole.
Mai daraja gwamna yana da wannan kudirin, ba wani ya tilasta shi ya faɗa ba, shi da kanshi ya faɗa, kuma mai aiki ne ya cika. Kuma gwargwado muna nan muna bige da wannan tallafi da ake so a ba mutane. Ga Balan Vice na chairman na Joint Business Association, kullum muna tare da shi, muna maganganu akan ya za a yi mu samu wannan. Kusa da albishir inda kwamishina na budget ya yi, wannan magana haka take, ya riga ya faɗa kuma suna kai. Wannan tallafi ne daga waton wajen World Bank, if I'm right, daga World Bank ne za a zo a bada wannan tallafi. An kasa tallafin nan kashi uku: akwai wanda za a ba matasa, akwai wanda za a ba mata. Ina jin matasa su ne 60%, mata su ne 40%, and the remaining 10% zai je da masaku kenan ko pupils. So insha Allah muna kan wannan, kuma wajen gefen rabon da za a yi, insha Allah za mu yi adalci a kan shi. Kowane 14 local government shi ma za a raba waɗannan abubuwa. To wannan ɗaya daga cikin wanda aka yi alkawali ne. So sannu sannu dai haka nan za mu zo mu ta ƙara bunƙasawa, ba ta yiwuwa lokaci guda a yi komai. To da dai Allah ya ba mu dama, ya Allah ya ara mana lokaci cikin koshin lafiya, insha Allah waɗannan ƙuduri da alƙawalukan da aka yi za su cika. Muna godiya, muna godiya, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Kuma sai mu ci gaba ma addu'a ga shi mai daraja gwamna bisa da ƙoƙarin da ya yi da kula da ya yi da wannan sector ɗin na kasuwanci, because in ba dan shi ba da kuma iyawa Allah, kaga ba abin da zai gudana. Ya yi iyakar ƙoƙarin shi kuma gashi mun gani. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Dan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Tsakiya, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, wanda a lokacin da yake kwamishinan kasuwanci na jiha ne aka soma ginin babbar sabuwar kasuwar ta Gusau, ya janjinawa wannan huɓɓasa da ya ce za ta taimaka gaya wajen raya kasuwar da kuma farfaɗo da harkokin kasuwanci a wannan jiha.
Alhamdulillah. Idan za a tunawa, tarihi ne ke maimaita kansa. Ni ne kwamishina na farko na commerce a cikin wannan jiha a lokacin da mai girma gwamnan wannan lokaci, Alhaji Ahmed Sani Yariman Bakura, ya samu gwamnan jiha na wannan jiha ta jihar Zamfara, ni ya naɗa a matsayin kwamishina na masana'antu da 'yan kasuwa. A wannan lokaci ne Allah ya taimake mu muka samu zuwa ƙasashen waje da dukkan 'yan kasuwa, muka je muka ɗan ɗibo abubuwa, muka tsokano, muka ga yaya za a ɗauka kasuwancin wannan. Allah da ikon shi, da wannan lokaci mai girma tsohon gwamnan Kano, Alhaji Kabiru Gaya, shi ya zo ya zana kasuwa, kuma ya zo Allah ya taimake mu aka gina ta. Alhamdulillah, yau ga shi muna raye, Allah ya ba ɗaya daga cikin 'ya'yanmu wannan kwamishina, kuma ya zo ya jajirce, ga shi zai daga wannan aiki da aka yi baya. Mai girma kwamishina, muna ma addu'a Allah saka mana alheri. A hakikatan kowane irin kwamishina da irin ma'aikatar shi, haka kuma kowane irin kwamishina da irin zillar shi da ƙoƙarin shi da initiatives nashi. Mai girma kwamishinan masana'antu, da gani kana da initiative ɗin da kake son ka kama ka bar legacy kamar da muka bari a baya. Muna ma addu'a ya kake biyayya zuwa ga mai girma gwamna, ka ci gaba da biyayyar nan domin kasuwancin wannan jiha ya ƙara ɗaukaka. Allah ya gwada mana 'yan kasuwanmu sun ƙara samun ƙarfin gwiwar jari domin zamanto kasuwanci. Kamar da kuka sani, sanin kowa ne, a da bayan Kano sai Zamfara da kasuwanci. Mutum da 5,000 ne zai bambale su ya Kano, ya je ya sayo kaya, ya zo ya kasa. Mutane nan suke zuwa sayan kaya, mutanen Sokoto nan suke zuwa sayan kaya. Amma yanzu wa al'amarin ya juya. Da kwamishina, ina kira gare ka kuma ina roƙon mu 'yan kasuwa da cewa bayan an gyara kasuwa a da 'yan kasuwa, domin da ruwan ciki aka jawo na rijiya. 'Yan kasuwanmu na neman tallafi, suna son a ƙara masu mai, a ƙara masu ruwa.
Ne bisa ga jawaban da ana yi a nan wurin da Roƙen da ake yi cewa mai daraja gwamna ya shigo ya taimaka ma 'yan kasuwa. To ni a ma'aikata ta mun samu grant daga federal government da World Bank na 20 billion, $20 million. In kai converting ɗinsu, kuɗi da suka kai biliyan 8 ne. An raba kuɗin nan gida uku a jihar Zamfara. Tsare-tsare suna nan ana yi, kuma ma'aikatar kasuwanci ba bata a baya ba. Mun ɗauki fanni uku wanda za a yi wani da kuɗaɗen. Fanni na farko shine a fadama, ma'aikatar gona ru fadama, akwai abubuwan da za a yi wanda zai zo lungu sako na wannan jiha. Fanni na biyu a CSDP, ko ma'aikatar raya karkara da abubuwa, CSDP, kowa da ke na wurin ya san abubuwan da suke. Fanni na uku shine na kasuwanci. Ma'aikatar kasuwanci a gefen ta through Bank of Industries, mun riga mun yi tsare-tsare. Insha Allah kowace karamar hukumar 'yan kasuwanmu za a ba su kuɗi. Wannan a wannan gefe kuɗi da muka tsara aka sa za a kashe cikin wannan lokaci 18 months, insha Allah za a kashe wannan kuɗin biliyan 2 da miliyan 600. An yi tsare-tsare wanda Council na Commerce yana cikin wanda muka kira an ka tsara da za a kashe kuɗin nan. Mu ma'aikata na coordinating kawai muke yi, a mu kashe kuɗi ba. Kuɗin nan za a kashe a ma'aikatar gona, za a kashe a ma'aikatar kasuwanci. Bisa ga wannan, na san local government yanzu ma haka akwai desk office da aka bayar kowace local government wanda za su ta yi su wurin selection na 'yan kasuwa, wanda za mu samu mutane tsari-tsari wanda za a yi tawa za a Bank of Industry za su ba da kuɗaɗe ga 'yan kasuwanmu daga 100,000 insha Allah har miliyan 20. Akwai tsaren da an ka yi, in ka cika za a baka wannan kuɗin. Da jara gona ya amince wannan tsarin a yi cikin Zamfara daga nan zuwa wata 18. Ko mun samu amincewar Bankin Duniya, mun samu amincewar gwamnatin tarayya da wannan kuɗin za su shigo Zamfara. Yanzu haka insha Allahu ba da ɗaya wannan kuɗin za su zo ga hannun kasuwancin mu ya ci gaba insha Allahu.
Gwamna yana nan yana aiki ba dare ba rana. Alhamdulillahi, yanzu gashi na faɗa yau za a ƙaddamar da fara aikin cikin sabuwar kasuwa na hanyoyi. Za a inganta wannan kasuwa ta yi takara da sauran kasuwanni da muke da su a arewa da kuma Najeriya baki ɗaya. Ha kuma na faɗa cewa mai daraja gwamna ya ba da kwangila ta gina magudanun ruwa tun daga 'Yar Ɗorawa ta zo gada Abu Magaji, ta wuce zuwa Gusau Hotel, ta fada har zuwa ƙarshen masaka, za ta je ta haɗe da waccan ƙorama 'Yan Dutse. Wannan ayyuka da mai daraja gwamna ka yi ya nuna ma cewa jama'a jihar Zamfara, kamar yadda ya alkawari cewa kowane lungu, kowane sako zai taba, a tabbatar da cewa jam'iyyar mu ta PDP, alkawarin da mai daraja gwamna ya yi, to yanzu ga shi na an gani a ƙasa. 'Yan kasuwa, mun zo nan, mai daraja gwamna ya muku alkawarin zai gyara kasuwa. Yau ku shaidu ne, ga ku kun gani, kuma insha Allahu wannan aiki za a fara shi ga danga-danga ba tare da ɓata lokaci ba.
A nasa jawabin, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya yaba da hubbasar gwamnatin jiha wajen raya babbar sabuwar kasuwar ta Gusau.
Ina fatar Allah ya tabbatar da wannan aiki na alheri. Shugabannin da aka ba wannan aiki, Allah ka ba su ikon jajircewa. Kamar yadda muka haɗu haka, Allah ya haɗa mu a cikin
Kai muka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kai muke ƙauna. Emiyan kirki na birnin Gusau Sambo ne da kadowa mai son Allah.
Tun farko a jawabansu daban-daban, babban daraktan babbar sabuwar kasuwar Gusau Alhaji Suleiman Usman Zumunci da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar babbar kasuwar Gusau Alhaji Bala Idris sun jaddada muhimmancin wannan aiki tare da kira ga gwamnatin jiha da ta soma da babbar sabuwar kasuwar ta Gusau a shirinta na ba da bashi ga 'yan kasuwa.
Kuma alhamdulillah, yadda mutane ke tunanin cewa wannan aiki ba zai yiwu ba, to yau ga shi nan an fara wannan aiki.
Kamar yadda za ku gani. Daga cikin abubuwan da muka yi, mun ziyarci wasu wurare, mun tattauna da su kan me yasa ba za su dawo cikin wannan babbar kasuwa ba. Farko inda muka tafi, ban mancewa na kira Sarkin Fawa Malami, ya haɗa ni da ciyamoma na kwata. Muka je muka isko su, muka tattauna da su kan su dawo, tunda akwai wurin da aka gina musamman don masu nama cikin kasuwa, akwai wurin da aka gina don masu sayar da, akwai wurin da aka gina don masu sayar da tumatur a cikin wannan wuri. Kusan abin da ake buƙata na kasuwanci a cikin shi wannan wuri. Mun tattauna da mutanen kwata, sun faɗa mana dalilansu da bukatunsu, kuma yana nan muna follow up na muga cewa an yi domin su dawo da kasuwanci a cikin wannan kasuwa. Bayan mun ƙara wancan verification, sai muka zo muka zauna muka duba shagunan da ke zagaye da ita wannan kasuwa, saboda su kansu suna cikin kasuwa, domin wasu su ma parking space. Mun zauna, mun zauna, mun tattace dukkanin shagunan da ke ciki da ke waje na masu su da kuma yadda aka yi suka mallake su. Da ƙarshe mun da muka yi, bayan mun ziyarci ita wannan kwata, mun zo mun ziyarci kasuwar Kanawa, duka domin mu sa mutane su dawo da kasuwancinsu a cikin wannan kasuwa. Kuma muna fatar Allah ya sa su dawo da kasuwanci a cikin wannan kasuwa. Shi kasuwanci idan kana yin shi bisa hanya, da wuya ka samu ci gaba kamar kana cikin kasuwa, domin akwai shirarruwa da muke da su da dama na neman bashi, bankuna da dama suna zuwa gare mu. Idan mutum na bisa hanya yana kasa hajar shi, babu ɗan kasuwar da babba da zai ɗauki dila ya bashi, ya ɗauki kaya ya bashi. Amma idan kana cikin kasuwa, mutane za su iya zuwa, za su iya hulɗa da kai, za su iya baka bashi, kasuwancin ka ya ci gaba. Akwai daga cikin abubuwan da muka yi, mun gayyaci kamfanin agency mai ba da wutar lantarki na karkara, solar, saboda ita kasuwa ba a sa mata wutar NEPA a duk inda take. So mun ziyarce su kuma sun zo sun duba wannan kasuwa, sun yi assessing ɗinta duka, sun abin da ya kamata su federal government sun nema, kuma muna nan muna follow up kan wannan, kuma muna fatan Allah ya cika mana wannan guri. Duk shagon da ke cikin za a sa mashi wuta na sola. Sannan daga cikin abubuwan da muke fatan mu yi a nan gaba shine za mu zauna da su kansu 'yan kasuwa, mu riƙa koyar da su bita kan yadda za su tafiyar da kasuwancinsu, su zamanantar da wannan kasuwanci nasu. Na ɗaya, idan ka duba yanzu mahiyanci 'yan kasuwa, idan ka zo ka ce mutum ya gwada maka record ɗin shi na watan da ya wuce, cinikin nawa yayi, ba zai iya gwada maka ba. To duk yana cikin abin da muke so nan gaba insha Allah za mu zo mu gwaggwada ma mutane. Sannan muna fatar 'yan kasuwar mu su anshi wannan aiki da za a yi da idon rahama, su kalle shi abu mai kyau ne gare su. Mun san wasu za su ga kamar an takura su game da kasuwanci na kwana ɗaya zuwa biyu, to in suka yi haƙuri su ne za su ji daɗin wannan aiki. Kowa ya san ko da mai daraja gwamna ya zo jihar Zamfara ba batun kasuwanci ake yi ba, sai dai kullum ka gani ga rediyo yau an kashe mutum 100 na an kashe mutum nawa. To amma yanzu alhamdulillahi kusan wannan abu ya zama tarihi. Muna fatar wannan kasuwanci namu da babbar kasuwar Gusau ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa, ta yi zarra da sauran kasuwanni na duniya.
Muna godiya. Dama matsalolin kasuwa abu uku ne. Dama na farko, yaya za a yi a ƙira gyaran kasuwa? Na biyu, yaya za a yi a taimaki 'yan kasuwa? Na uku, ya za a yi kasuwa ka ta cika ga 'yan kasuwa masaya su shigo? Alhamdulillah, ciwo na farko ya warke. Ciwo na farko ya warke. Kamar yadda aka gani cewa ga motoci 'yan kwangila sun shigo, sun yi alƙawarin insha Allah ba daɗewa ba za su ƙara wannan aiki. Da fatan Allah ya saka wa waɗannan jagorori namu wannan ƙoƙari da sun kai. Ba zan taɓa mantawa ba, mai girma kwamishina Honorable Alhaji Safiyanu Bashir Yuguda, gaskiya mun gode ma Allah da yake Allah ya zaɓa mu da shi, wanda ke dama gidansu kasuwa ne, ina ya fito kasuwa, ina za ya kasuwa. Tun da Allah ya kawo shi a shugaban 'yan masana'antu da kuma kasuwa da masana'antu, wallahi bai zanna bai na iya yi ne, ba ya ofishin shi, ba ya kasuwa, ba ya gidan gwamnati, ba ya gidan gwamnati Abuja. Alhamdulillah, aikin shi ya yi kyau, ga aikin nan an zo an fara. Abin da ya rage saƙon mu na gaba wanda yake in ya zo Guda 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 ya an huta. Dama mutane su dawo kasuwa, babban abin da ya hana su ganin mu 'yan kasuwa yaya muke, ba mu da jari, ba kasuwa, ba wa. Kamar wanda mai girma gwamna ya ba da manyan maƙudan kuɗi cewa zai taimaka ma 'yan kasuwar jihar Zamfara, to ya yi la'akari musamman da mu 'yan sabuwar kasuwa cewa mu muka yi cancanta da a ba mu kaso mai tsoka dan ganin cewa wannan kasuwa ba sai an tilasta mu wanda a waje ya dawo ba, ganin wani kasuwa ko ta kula da ita, idan Allah ba da wannan kasuwa za ta cika.
Shugaban cibiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, Alhaji Bashir Mai Anguwa, da takwaransa na haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa, Alhaji Balan Bais, da wani hamshakin ɗan kasuwa da ke jihar nan, Alhaji Hamisu Shehu Hamsto, sun dai gabatar da sakonnin fata alkhairi a wajen taron, inda wakilin ɗan kwangila ya yi alwashin cewar za su aiwatar da wannan aiki daidai da yarjejeniyar kwangila.
Muna ba ku tabbaci da cewar insha Allahu rabbi, kamar yadda za ku gani yanzu ko aka gani a aiki mun fara shi, kuma insha Allahu za mu kammala wannan aiki within a short time insha Allah. Kuma muna muku assurance da insha Allah za a samu quality a aikinmu insha Allah rabbi. Kai ƙarshe, muna miƙa godiya ga wannan gwamnati ta Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da ta ba mu dama mu shiga cikin wannan aiki insha Allahu rabbi. Gashi mun fara, Allah ya yarda muna za mu yi shi, za mu ba ku good quality insha Allah.
Gwamnati ta yi alkawar za ta yi muku